To a cikin labaran za a ji cewa yawan mutanen da suka mutu sanadiyar abin fashewa a Kano ya karu zuwa tara. 'Yan bindiga sun sake dawowa titin Abuja zuwa Kaduna, inda suka yi awon gaba da mutane da dama da yammacin ranar Talata. Malaman kwalejojin fasaha a ƙasar nan na duba yiwuwar tafiya yajin aikin sai baba ta gani. A ƙetare kuwa, Ukraine ta ce gwamnati na iya ƙoƙarinta domin ganin ta kuɓutar da sauran mayakanta da suka makale a Mariupol. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau da take Laraba, 17 ga watan Shawwal, shekara 1443 bayan hijira, daidai da 18 ga watan Mayu na shekarar 2022 miladiya. Sai ta zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon fashewar da ta afku a yankin Sabon Gari da ke jihar Kano da safiyar jiya Talata ya ƙaru zuwa tara. Ma'aikatar jin ƙai ta gwamnatin tarayya ce ta sanar da hakan lokacin da daraktan hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, Mustapha Habib Ahmad, ya kai ziyarar wurin da al'amarin ya faru a Sabon Gari. Tun da farko, rundunar 'yan sanda ta tabbatar da mutuwar mutum huɗu tare da sanar da cewa an samu fashewar sanadiyar tukunyar gas daga wani mai walda. Hukumar NEMA ta ce akwai mutane 10 da suka jikkata waɗanda suke karɓar magani a asibitoci daban-daban. Haka kuma hukumar ta kira ga jama'a da su kwantar da hankulansu tare da ƙauracewa yaɗa labaran ƙarya.
To nan kuwa, wata gobara ta ƙone sama da shaguna 10 tare da dukiyar sama da miliyan 20 a kasuwar sayar da wayoyin hannu ta Jakara da ke cikin kasuwar Kurmi a ƙaramar hukumar birnin Kano. Jami'in hulɗa jama'a na kasuwar, Aminu Hashimu Sardauna, ya bayyana cewa gobarar ta tashi ne da ƙarfe 8 na dare sanadiyar waɗansu batira na kwamfuta daga wani shago a kasuwar, inda ta mamaye shaguna guda 12. Sardauna ya ƙara da cewa jami'an kwana-kwana sun kai ɗauki tare da kashe gobarar cikin daren da ya gabata. Duk da dai ƙoƙarin da wakilin Bashir Faruk Domin iyaye na jin ta bakin jami'in hulɗa jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, abin ya ci tura kawo lokacin haɗa wannan rahoto.
Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta hana 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP a Kano ci gaba da bayyana kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar. Mai shari'a AM Liman, wanda ya jagoranci zaman kotun, ya bayar da umarnin a ranar Talata, inda ce umarnin zai ci gaba da aiki har sai an saurari karar da aka shigar tare da yanke hukunci akan karar. Umarnin nasa ya samu asali saboda wata kara da Bello Gambo Bichi ya shigar akan hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da jam'iyyar PDP da wasu mutane 40 ta hannun lauyansa Dr. NA Ayagi. Kotun ta sanya ranar 24 ga watan Mayun da muke ciki domin sauraron karar.
To a dai cikin labaran na barka da asuba, rikicin shugabanci ya barke a ƙungiyar matuƙa baburan adaidaita sahu ta jihar Kano, Tokan, inda sauran zababbun masu riƙe da mukamai suka bayyana cewa sun tsige shugaban ƙungiyar, Alhaji Sani Sa'idu Dan Koli, tare da mai gurbinsa da mataimakinsa Rayanu Yusuf, sakamakon zarginsa da shigar da harkokin siyasa cikin al'amuran ƙungiyar da kuma yin gaban kansa wajen tafiyar da harkokin shugabancin. Wannan dai na ƙunshi a cikin wata takarda da sauran zababbun ƙungiyar suka sanya wa hannu kuma suka aiko wa Arewa Rediyo tare da aike ta zuwa ga hukumomin tsaro da sauran hukumomin gwamnati a Kano. Takardar ta kuma zargi Dan Koli da shiga harkar siyasa har ma da yin gaban kansa wajen tafiyar da al'amuran ƙungiyar, wanda suka yi kirarin cewar hakan ya saba da kundin tsarin mulki da aka kafa ƙungiyar ta Tokan, kamar yadda jami'in hulɗa jama'a na ƙungiyar, Zakari Muhammad, ya yi ƙarin bayani.
Taso na korafe-korafe, Alhaji Sani Sa'id Dan Koli ya shiga siyasa, mu kuma ƙungiyar ba ta siyasa ba ce, da tarin matsaloli wanda muka same shi da shi, an kira shi an masa magana cewar ya irin wannan matsaloli, ya ce shi ba zai fasa takararsa ta siyasa ba. Mu kuma ƙungiyarmu ba ta da alaka da siyasa, ƙungiya ce mai zaman kanta. Mu kuma muka yanke hukunci da EXCO gaba ɗayan mu muka tsige shi daga kan kujerarsa ta ciyaman, muka mai da mataimakinsa a matsayin shine sabon ciyaman na ƙungiya.
Da wakilinmu Bashir Faruk Durumin ya tuntuɓi Dan Koli kan al'amarin, ya ce har yanzu shine shugaban ƙungiyar ta Tokan, tun da dai wato babu abin da ya saba na kundin tsarin mulkin da ya kafa ƙungiyar akan yadda yake tafiyar da harkokin nasa na siyasa.
Wannan kawai ra'ayin suka faɗa, amma me dalilan? Saboda kamar yadda aka sani, ita ƙungiya tana da constitution.
Kuma constitution din ta rarraba kowa aikinsa, saboda kowa yana aiki na ofisinsa, babu zance a ce a'a wani ya tattara guda ɗaya. Wannan son zuciya ne kawai, kuma ra'ayin suka faɗa. Misali, mutum yana so zai fito siyasa, kuma ai muna da constitution, kuma akwai ƙa'idoji ai. Saboda haka babu ka'idar da take a cikin constitution da za ka fito takara ka ajiye aikinka in dai zaɓaɓɓe ne kai.
A nan kuma, a yammacin jiya Talata ne 'yan ta'adda suka sake dawowa hanyar Abuja zuwa Kaduna, inda suka yi awon gaba da matafiya da dama a wani hari da suka kwashe kusan sa'a guda suna yi. An rawaito cewa 'yan bindigar sun tare babbar hanyar da ke tsakanin Kurmin har zuwa Katari a karamar hukumar Kaciya da ke jihar Kaduna, inda suka yi awon gaba da fasinjoji daga cikin motocin haya da kuma sauran motocin gida. Wani ganau ya shaida manema labarai cewa al'amarin ya faru ne a garin Katari da ƙarfe 4:30 na yamma, inda ya bayyana cewa akwai motoci da dama da babu kowa a gefen titi, wanda ke nuna da cewa a yi awon gaba da mutanen ko kuma sun gudu cikin daji. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ya tabbatar da faruwar al'amarin, inda ya ce jami'an tsaro sun yi musayar wuta da 'yan bindigar.
To nan kuwa, shugaban ƙungiyar malaman kwalejojin fasaha a ƙasar nan, Anderson Ezebe, ya bayyana cewa idan har gwamnatin tarayya ta gaza biyan bukatun ƙungiyar, to nan da watan Yuni za ta iya ayyana yajin aikin sai baba ta gani. Anderson ya ce majalisar zartaswa ta ƙungiyar ta ƙasa za ta yi wani taro a watan na Yuni bayan ƙarewar wa'adin yajin aikin gargaɗi na mako 2 da ta ayyana a makon da ya gabata, inda ya tabbatar da cewar za a duba yiwuwar tafiya yajin aikin na sai baba ta gani. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi ga mambobin ƙungiyar a wani taro da aka gudanar a kwalejin fasaha ta tarayya da ke Ilaro a cikin jihar Ogun. Ƙungiyar ta ayyana yajin aikin gargaɗin da na tsawon mako 2 bayan wani taron gaggawa da ta gudana a ranar Laraba da ta gabata dangane da rashin fitar da asusu na farfado da fannin da aka amince da shi, da kuma rashin biyan bashin watanni 10 na sabon mafi ƙarancin albashi ga mambobin ƙungiyar da dai sauran bukatu.
A nan kuma, hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta kama tsohuwar shugabar majalisar wakilai ta ƙasa Patricia Etteh kan wata kwangila da ta kai naira miliyan 240 da hukumar raya yankin Neja Delta ta bayar. Ita dai ta kasance a ofishin EFCC na Abuja a ranar Talata, kuma ba a sallame ta ba har zuwa ƙarfe 9 na dare. Tsohuwar shugabar majalisar ta karɓi kuɗi naira miliyan 130 ta asusun ajiyarta daga kamfanin Philgene Project Limited, wani kamfani wanda NDDC ta baiwa kwangilar naira miliyan 240 a shekarar 2011. Jami'an hukumar ta EFCC sun shaida wa manema labarai cewa ita ta kasa bayyana dalilan da ya sa kamfanin ya tura mata naira miliyan 130 daga cikin kuɗin, tunda ita ba darakta ba ce ba kuma mai hannun jarin kamfanin ba ce.
To ana shan labaran na barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Radio. Za a iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya da shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Za ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Sannan za a iya leƙawa www.arewaradio.com domin a karanta wasu daga cikin labaran da muke wallafawa. To madalla, ƙasashen ƙetare kuwa, mataimakin ministan harkokin tsaro a ƙasar Ukraine, ko mataimakiya kenan, Hanna Maliar, ta bayyana cewar ƙasar Ukraine ɗin tana yin dukkanin mai yiwuwa domin ganin ta kuɓutar da sauran mayakanta waɗanda suka makale a masana'antar nan ta ƙarafa da ke Mariupol. Kazalika ta kuma tabbatar da cewar akwai sojoji da dama waɗanda aka tabbatar da cewar har yanzu sun makale a ciki bayan da aka yi nasarar kwashe waɗansu dakaru da yawa tun a ranar Litinin, waɗanda suka samu tsira tare da kuɓuta daga cikin masana'antar bayan da aka shafe tsawon lokaci da yi wa masana'antar ƙawanya. Kuma ranar Litinin din an tabbatar da cewa an kwashe mayaka 264, inda kuma aka tabbatar da cewa da yawa daga cikinsu sun jikkata sakamakon tsananin musayar wuta da aka yi, da kuma aka tabbatar da cewa yanzu haka ana kula da lafiyarsu a wato ana kula da lafiyarsu bayan da ƙasar Rasha ta kaddamar da hari a ƙasar ta Ukraine.
Hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa NERC ta buƙaci jama'a da su yi tsokaci a yayin da ta fara aikin sake bibiyar kuɗin wutar lantarki karo na biyu a wannan shekarar. A cikin saƙon da ta fitar a jiya, hukumar ta bayyana aniyarta na fara aiwatar da aikin a watan Yuli na shekarar 2022 don yin la'akari da sauye-sauye akan tattalin arziki tare da haɓaka wutar da kuma rarraba ta da ake samarwa ta hanyar bin ƙa'idoji da aka tsara.
Hukumar ta buƙaci masu ruwa da tsaki da kuma sauran al'umma da su aike da ra'ayoyinsu ga shugaban hukumar Mr. Sunusi Garba nan da kwanaki 21 masu zuwa.
A yunƙurinta na ganin ta tabbatar da ɗaukar kofin gasar Firimiya a bana, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton da ci 2-1 a wasan da suka fafata da yammacin ranar da daren ranar Talata. Ƙungiyar dai tana da maki ɗaya tsakaninta da jagorar da take kan teburin gasar, wadda suke wato wadda ta kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kenan. Yanzu haka dai idan ƙungiyar ta Liverpool ta nasara, za ta zama an bayyana ta a matsayin ƙungiya da ta samu nasarar ɗaukar kofin na Premier, wanda zai zama sau biyu kenan a cikin kakar gasar wasanni guda uku. Ga Muhammad Fadil Salihu da ci gaban waɗansu labaran na wasanni.
Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya tabbatar da cewa ɗan wasa Mohamed Salah da kuma Virgil van Dijk za su warware kafin karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasan ƙarshe na cin kofin zakarin nahiyar Turai, bayan da suka samu rauni a wasan ƙarshe na FA Cup da suka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Baki ɗaya 'yan wasan biyu dai ba su samu damar wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wasan da ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton da ci 2-1 ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu damar rage tazarar makin da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da maki 3, yayin da ya zama dole ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Norwich a wasan gaba da za ta buga in tana son ɗaukan gasar Premier ba tare da hamayya ba. A wani labarin kuma, rahotanni na nuni da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kwantiragin ɗan wasan da zai kare ne a ƙarshen wannan kakar wasannin, inda ake sa ran komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin wakilin kansa, yayin da Mbappe a tsawon shekaru 5 da ya ɗauka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tun daga shekarar 2017 kawo yanzu, bayan da ya dawo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco, cikin wasanni 141 da ya buga ya jefa ƙwallaye 116. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana.
Da ranar yau hasashen masana ne ya bayyana cewa Minjibir da ke jihar Kano zai kasance cikin yanayin zafin rana da ɗumi a kan ma'aunin Celsius 41, yayin da ƙasar da ke jihar Taraba zai kasance cikin yanayin gajimare a kan ma'aunin Celsius 36, sai kuma Sokoto da zai kasance cikin yanayin zafin rana a kan ma'aunin Celsius 42, yayin da Ilorin da ke jihar Kwara zai kasance cikin yanayin gajimare a kan ma'aunin Celsius 36. Idan muka leƙa yankin kudu, yana da ke jihar Bayelsa da Owerri da ke jihar Imo har ma da Badin da ke jihar Oyo za su kasance cikin yanayin gajimare da cida akan ma'aunin Celsius 29 zuwa 31. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Nairobi da ke ƙasar Kenya zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 25, yayin da Tripoli da ke ƙasar Libya zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 26.
Domin sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba wannan safiya, amma kafin mu salama akwai maimacin kanin su.
Tun da farko an ji cewar yawan mutanen da suka mutu sanadiyar abin fashewa a jihar Kano sun karu zuwa tara. 'Yan bindiga sun sake dawowa titin Abuja zuwa Kaduna, inda suka yi awon gaba da mutane da dama. Malaman kwalejojin fasaha na duba yiwuwar tafiya yajin aikin sai baba ta gani. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Ukraine ta ce gwamnati na yin duk mai yiwuwar wajen kuɓutar da sauran mayakanta da suka makale a birnin Mariupol.
Ko kare ya kori kura ba zai iya bacci ba. Ko kare ya kori kura ba zai iya bacci ba, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM da Doris Zang da ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.